BBK Data.
Yes, BBK Data.
BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawwamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas sai godiya.
Buɗe taskar Kannywood da murmushi, masu kallo dama ce take kusa.
Buɗe taskar Kannywood da murmushi, masu kallo dama ce take kusa. Buɗe taskar Kannywood da murmushi, masu kallo dama ce take
Masu kallo, Assalamu alaikum, sunana Aminu Sharif. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Taskar Kannywood. Shiri wanda yake kawo muku ƙayatattun shirye-shiryen fina-finai duk mako waɗanda suke ɗauke da darasi, ilmantarwa da kuma faɗakarwa. Haka zalika shirin kuma yana ba da dama wajen inda za ku ziyarci shafukanmu na sada zumunci kamar Facebook, Instagram, YouTube da dai sauransu domin kaɗa ƙuri'arku da kuma tambayoyi, ƙorafi ko kuma ra'ayi da kuke da shi akan fina-finan da muke nunawa. Wannan shiri na Taskar Kannywood kamar ko da yaushe yana zuwa muku tare da sahalewar kamfanin Abnur Entertainment da haɗin gwiwar Kannywood Movie Hub da kuma Unity Black Coffee. Zango na farko za mu je zuwa gurin Amina Aminu domin jin shirin da take ɗauke da shi a wannan mako. Marhaban Lali.
Na gode Aminu Sharif. Jama'a Allah, jama'an ƙwarai, ina ce wani bayani ne ku da kuka sani kuma sunana Amina Aminu, kuma ni ce zan gabatar da wannan dandali a shirin Taskar Kannywood. Yanzu za mu kalli fim ɗinmu mai suna Jini Ɗaya, wanda ku ne kuka zaɓa. Bismillah.
Masu kallo sun buɗe ido biyu, ba su fashin kallon mai ya faru du sun ga hoto ga sauti yana raɗau, su yi ta message kullum su yi ta.
Jini ɗaya ahali ɗaya, ita ta sa maka zama ɗaya, maka tashi guri ɗaya, maka rayu ya tsintsiya. Jini ɗaya komai gudanta da jini, ba faɗa tsakani bare wani ma ya gani. Me ya raba kawunan mu ne abin akwai tsanani. Zo mu zauna ba faɗa ba, jini ɗaya. Bai kyautu mu farrake ba, jini ɗaya. Yau da gobe komai kaga yana sauyawa. Wanda ka yi wa rana shi kuma ya yi maka dare, jini ɗaya. Kar mu butulce junanmu, ilahu shi zai hore, jini ɗaya. Komai miyo a tare, jini ɗaya. Kar mu sake mu ware, jini ɗaya. Jini ɗaya ahali ɗaya, ita ta sa maka zama ɗaya, maka tashi guri.
Ina kake?
Dama na ƙoshi ne.
Ni ma tun ɗazu na ƙoshi.
Ba wani ƙoshin da suka yi. An jima nan kaɗan za ku je sun zo suna ɓuruntu da kwanuka ɓurum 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 na zalin sarai.
Ka gani ko? Dama na faɗa maka.
Jini ɗaya ahali ɗaya.
Duba, ku koma ku zauna.
Ita ta sa maka zama ɗaya, maka tashi guri ɗaya.
Dukkan ku nan kun zama ‘ya'yana. Babu bambanci tsakanin ku da Mahadi ko Safwan. Kun ku shigo gidan nan, haka muke zama a gidan nan akan tebur mu ci abinci, mu yi hira da murna da annashuwa. Kuma wannan na daga cikin dalilin da ya haɗa kawunanmu waje guda, kuma muke rayuwa tamkar jini da jiki da kuma tsoka. Saboda haka ku ma kun kasance ɓangaren wannan jiki. Ina fatan kun gane. Ba na kallon ku a matsayin surkani, sai dai ku ma ‘ya'yana ne. Babu laifi idan kun zauna kun ci abinci a gabana, ko kuma kuna da wani abin da kuke neman shawara a guna, ku nemi shawara na baku. Kafin zuwanku, tare muke cin abinci idan dukkaninmu muna gida. Ba zai kasance saboda zuwanku ku zo da kunya wanda yake al'ada ne ya zo da shi, ya kasance mun fasa yin wannan al'adar namu na zama mu ci abinci a guguda ba. Ko kuma mu bar ku kowance ta je ɓangarenta ta ci abinci da mijinta. Ba zai zamanto mun haɗa kanmu ba. Ina fatan kun gane.
Jini ɗaya ahali ɗaya, ita ta sa maka zama ɗaya, maka tashi guri ɗaya.
Ba na gajiya da watsawa, ba kya gajiya ke kuma da tattarawa.
Amma kuma ai mala'ikun Allah ba sa gajiya da rubuta lada.
Ƙwarai kuwa. Ai da a ce kin san ɗakinmu lokacin da muke zaman gauranta ni da yaya Mahadi. Ai da kin ga abin mamaki.
Wanne irin abin mamaki kuma?
Ai da ke ganin nan ba irin shirgin da bana tara a cikin ɗaki. In zubar da littattafai da biroka da takalmi da singileti da gajeren wando har da su boxers da komai wa.
Na sani. Ka manta da kani sai kai ne a cikin ɗakin nan? Wani lokacin fa kayanka fa a ƙarƙashin gado fa nake zuwa na ɗauko, kuma naka ne.
To amma kin san dawa yake gyara mana ɗaki kuwa?
A'a, to waye zai maka gyaran ɗaki banda mai aiki?
Na, ai ni ba na dawa su aiki su shiga ɗaki in dai ni ina ciki. Ai yaya Mahadi shi ke gyara ɗakin gaya miki. Shi mutum ne wanda yake so ya ga ko ina tsaf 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 tsaf. Komai ya share ya gyara wannan kuma bai taɓa mun magana ba ya nuna mun ɓacin ran shi akan ina watsa kaya ko ya mun faɗa. Shi yasa bayan da ya aure, a'a na sha wahala. Ai duk shirgin da ke ɗakin nan daga na zo wani zubin da takalma ni zan kwanta a gona a haukan gado ne bacci na.
Allah sarki. Kai, gaskiya ya Mahadi yana son ka. Na lura fa tun da na zo cikin gidan nan ya Mahadi idan bai ganka ba ya dinga kiranka kenan har sai ya ganka sannan hankalinsa zai kwanta.
To kin san me yasa yake haka? Kurin ya ji kurin ya ji na tashi lafiya shi kenan.
Ayyo.
Wai wannan takalmin wa ya ajiye shi a nan?
Au, ni zaka tambaya wa ya kawo shi? To in dai har ba shi ya kawo kansa ba kafanka ne ya ɗauka ya kawo shi nan.
Na daɗe fa ban je ba.
Kuma dole sai kin je?
Ko ni to.
Dama ke kike anti ke kike tare shi kana ci fitowa da kullum ba nan. Ki koma ciki abinki.
Ba ma haka ba ne, anguwa nake tambaya mana da Jamila.
An baki izini. Amma Jamila ban da ita.
Kalas, magana ya kare.
To amma ban da abubuwa an yi ba kun san ba inda nake zuwa ba tare da Jamila ba. Ko?
To kin san da kuma kika tambaya da ita ki tambaya ke kaɗai mana kawai.
Yawa kan mu shiga ofis mu biya mu gaishe da Saudi.
To Abba.
Wallahi Abba, kaman ka shiga zuciyata. Ina niyan ba da shawara kenan kawai sai na ji kayi magana.
Eh, hakan na iya faruwa, musamman ma ga zukatan da suke kusantar juna. Wataƙila shi ma Safuwan haka na zuciyarsa.
Eh, gaskiya ne Abba. Ni ma na yi tunanin haka.
Madi, ya Sakina ne?
Tana nan lafiya ƙalau, jiya da daddare ku muke maganan ki da ita.
Allah sarki. Ya dai kamata dai a ce wata rana su samu dama da ita da Jamila su zo mu wuni a gidan nan.
To ke menene dalilin da ya sa kika ƙi ki dawo gida ki zo mu zauna tare? Babu fa abin da ban yi ba. Domin ki dawo mu zauna dukkanmu mu guda. Kin ƙi.
Alhaji, ai haƙuri, wato gidan ne yake tunatar da ni abubuwa da dama. Shi yasa na zaɓi gara in zauna a nan gidan da ni da Samira.
To ai yanzu gashi dai Samira ta yi aure. Kuma zama mutum ɗaya ba zai yiwu ba. Don Allah ki daure ki dawo, Umma.
Kaga in Allah yadda zan dawo wata rana.
Ga wannan kya riƙe. Za a ci gaba da kawo miki kayan cefane kamar yadda aka saba.
Alhaji, baka gajiya, kullum sai dai kuɗi ya zo ya samu da wasu.
Mm-mm. Saudi, ba ke ce da godiya haka ba. Kin ƙarfin haka a gona. Duk lokacin da na baki abu, na lura sai ki ringa wani hazazzakewa na godiya. A'a, ba ke ce ba. Kin fi haka a gona.
Wai ni me yasa ne kai ba za ka iya zuwa kai kaɗai ba? Kullum sai dai kana nan tare da Mahadi. Ya kamata ka samu wani rana ka zo kai kaɗai mana.
To shikenan Umma. Insha Allah zan yi ƙoƙari in samu rana in zo ni kaɗai. Insha Allah. Bari in je, ni ne mai tuƙa moto, sai kar su zauna suna jira na.
To shikenan.
To shikenan Umma, sai an jima.
Sai an jima.
Wato, ni na san nan kaɗan girma ba zai bar ni na ci gaba da aiki da ku. Kuma ni a koyaushe gargaɗin da nake yi shine akan riƙen gaskiya da amana. Faƙat. Idan kuma Allah ya sa lokacina ya yi, to ga ‘ya'yana su ne za su ci gaba da gudanar da ayyukan wannan kamfanin. A bisa aƙidan da ni na gindaya, domin dukkanmu kusan halayenmu ɗaya, kuma ku za ku ci gaba da ba su goyon baya kamar yadda kuka bani.
To ranka ya daɗe, abin da ka faɗa gaskiya ne. Wayannan yara naka masu jajircewa ne, kuma mun tabbatar da za su iya ɗorawa daga inda ka tsaya. Kuma za mu yi iya bakin ƙoƙarinmu gabaki ɗayanmu kamar yadda muka baka gudunmawa, su ma mu ba su domin ganin wannan kamfani ya ci gaba. Insha Allah.
Sannan kuma kowa a cikinku ya san yadda nake da ‘ya'yana, nake ƙaunarsu ba don in lalata su ba. A'a, saboda kurin yaran nan da kuke gani suna bin abin da na gindaya, suna girmama ni. Saboda haka soyayya ta gare su ya kasance kenan a musu biyayya tamkar yanda ake mun. Ina fatan kun gane. Wannan abun ya zaunu a wannan kamfani kuma ya shiga zukatanku. Saboda yanzu sun fi ni Kusanci da wannan kamfani. Saboda haka a kowane lokaci komai zai iya dawowa hannunsu. Ina fatan kun gane.
Jini ɗaya ahali ɗaya, ita ta sa maka zama ɗaya.
To shi kenan. The meeting is over.
Mahadi ke ruga da gudu ya je ajin.
Kinga mai da wukar, babu komai tsakaninmu.
Face zumuncin da data ta hada.
Wannan wace iriyar data ce?
A1 data ita take kawo ta gidan nan domin kana amfani da ita tana da ƙarfin network, shi sa take amfani da hotspot ɗina.
Gaskiya ni dai daga yau kawai ka nuna mata yadda za ta riƙa siyan datan nan da kanta.
Shikenan? Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku ɗauko manhajar A1 data ku yi rijista.
Nan take ku fara ɗibar garaɓasa.
A1 Data nan ne kololuwa wajen samar da data mai gwabi. Za ku sayi data ko katin waya da TV cable subscription kamar DSTV ko TV da Star Times. Ana biyan kuɗin wuta da ruwa da A1 Data. Ƙarin abin burgewa, suna mayar da katin waya gundarin kuɗi nan take ga wanda ya kuskure wajen saka kati, siyan pin na WAEC, NECO, duka ana yi a A1 Data. A1 Data, igiyar ƙulla zumunci mai armashi.
Wannan kamar ilu na.
Ili fa kika ce.
Ko dukiyar wani su kwaso daga birni suna so zo su yi mutanen ƙauye burga.
Duk wasu abubuwa da kike da buƙata kada ki ɓoye ki gaya mu. Ko da baki da buƙata to ki tabbata kin kashe su kada ko guda ɗaya ya saura.
Kwata-kwata kar a sa hankali da nutsuwa a ciki, a kau da su, idan sun kare ma wasu zan kara muku baba.
Anya wannan kuɗin babu aljanu ko haƙƙin wani a ciki? Tun da kuka zo garin nan kuke kashe kuɗi.
Yanzu ɗanku ya tashi daga Ilu ya koma Alhaji Ilu.
Ya ke surukar dole, kar mu ji kar mu gani, idan an zo magana a tsaye da magana ƙwaya ɗaya.
Yanzu wannan yaran ku ne za ku saka mana doka?
Zafin nema.
Ka tafi cikin gari ka je ka siyo min shabarma, ka riƙe sunan sosai, ka ji ko?
Ni kanin mahaifin Rabe ne, amma Rabe baya gani na da mutunci.
Za mu ɗauki mataki a kanku.
Duk lokacin da zantuntuka suka yi yawo suka yi maganganu suka rusu, to akwai abubuwan da idan aka tashi duba su a duba aka rufu.
Allah ya muku albarka.
Amin.
Wani ba ƙauyen ne wannan zai zo da sassafe yana ma mutane ihu a ƙofar gida?
Kar ka ga da tana maka wani murguɗen murguɗen baki da wani rashin kunya, duk fa a cikin soyayya ne.
Ina Saudan, so nake mu gaisa in gaya ta kwana.
Tun da can baka tambaye ni ba sai yanzu.
Ni fa in dai za su yi asara, in dai hankalin su zai dugunzuma, za a ci mutuncin su, to buƙata ta gama biya.
Dalilin da ya sa ma na kira ka kenan. Ah, to kuɗi ne dai ga su. Miliyoyin kuɗi ne ba mu ma san me za mu yi da.
Zafin nema, zafin nema.
Su Safwan ya ɗauko shi. Su a tunaninsu me ke faruwa a ajin ɗaya idan ɗaya baya nan? Har sai da malamansu suka kai su ƙara wurin Alhaji sannan suka fara sa ido a karatunsu. Abinci kwano guda suke ci, komansu guda ne. Bismillah. Oh. Ta yiwu ma duk sun faɗa muku komai. Na tsaya ina ta baku labari akan abin da kuka sani.
Ai Hajiya ba fasu da wani labari da ya wuce yarintar su zuwa girman su. Ai ni tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin mutane masu haɗin kai irin su ba. Duk da na san Hajiya tarbiyyar ku ce. Shi yasa nake ƙara gode wa Allah da Allah ya sa ni tsinci kaina a cikin gidan nan. Gida mai cike da soyayya, aminci tare da kulawa da juna.
Kuma idan Allah ya ƙaddari dawowar mu lafiya, ku sai ku tattara naku iyalan, ku je naku yawo.
Da na batan za mu ɗan raka ku ai.
Har sai kun raka mu? Kana nufin za mu ɓata ne ko me?
A to ai bai abin da ya sa ya faɗa ka ai gani yayi mun fi ku iya yawo da shiga lunguna lunguna yanzu duk irin wayannan wuraren ba inda ba mu sani ba yanzu ƙasashe daban-daban mun ji ya ba irga ko ba ka.
Jiya.
Ai na taɓa faɗa miki cewa idan yara suka fara kawowa, suka fara girma, sai su yi zaton cewa sun fi iyayen wayo.
Haka ne.
To ku tun kan a haife ku, kun san irin yawon da muka yi? Eh? Ƙasashe wajen guda 20 muka zagaya. Lokacin da kuke ƙanana, kun san iyakan ƙasashen da muka bi, muka je da ku? Wani daga cikin ku zai iya tunawa?
A to, kai ya kamata ka ba da wannan amsar.
A da yake ni na taro macin ba, ai kai dai zaka bayar.
To shi kenan, gobe da safe insha Allah za mu fita. Ƙarfe 8 za ku kai mu airport. Insha Allah, ni zan shiga.
Banda bacci.
Yawwa.
Na fara
Ai wallahi tallahi zaka sani. Ni yake gaya min da rashin. Sorry.
What? No, you don't have to apologize. Eh? No, that's okay. Eh, to kuma na ji labarin abin da yake faruwa. Don Allah, what I want, da na niyan idan na zo sai mu haɗu. Amma kuma abin da nake so, kar ka yadda wannan ya shiga tsakaninku. Har sai na dawo. Kaji?
Amma Alhaji, lafiya kuwa?
Sai cancelling jirgin mu, flight ɗinmu zuwa Abuja. Kuma gashi jirgin mu da cikin dare zai tashi zuwa Paris.
Gaskiya aviation system na ƙasar nan is highly corrupt.
To, haka shine daidai. Ai bai kamata a ce sun ɗauke mu da fasinja a irin wannan yanayi ba.
Amma ya kamata su compensate mutane idan sun canceling flight.
To amma haka Allah ya so.
To yanzu ya za ku yi, Abba?
Ai sai mu yi shiri kurum. Mu kama hanyar zuwa Abuja a mota.
A mota kuma, Alhaji?
Eh to, haka dai. Ashiru!
Na'am Alhaji.
Ina Bala?
Ai Bala yanzu nan ya fito. Da na ce masa ba da shi za a je iyakar.
To maza ka kira shi a waya ya dawo ya zo ya ɗauke mu zuwa Abuja a mota.
An gama Alhaji. An gama.
An gama. Yawwa.
Allah sarki, gashi bai shirya ba Alhaji.
Ke kin shirya cewa za mu tafi Abuja a mota? Kuma Bala, maganan tafiya Abuja dai ko da Lagos ne, wa zai ma abin nan zai ma ai kaman ke ce ki ce za ki je anguwa. Ku tafi ku je ku ɗan zo ku zo.
To.
To ku sani ni ba na gajiya wajen muku nasiha. Kuna jina? Kada ku taɓa yadda wani abu ya shiga tsakaninku. Eh? Ko dukiya, ko mata, ko kuma abokananku. Dan Allah ba na son na ji wani abu ya shiga tsakaninku. Ina son haɗin kai tsakaninku. Unity abin da nake buƙata kenan.
To amma Abba, jiya kusan raba dare muka yi mana hira. Ba ka yi mana wannan magana ba, me yasa sai yanzu?
Eh Mahadi, yanzu ya taso. Kuma ai in ka lura ba wannan ne karan farko da nake muku magana akan haɗin kai ba. Ko ba ka ba? Saboda haka ni duk abin da nake buƙata shine haɗin kanku. Ku zama ɗaya.
Haka ne.
Yawa, ga Balan ma ya iso.
Jini ɗaya ahali ɗaya.
Ita ta sa maka zama ɗaya, maka tashi guri ɗaya.
Kama hanya. Shikenan. Yawa za ka tuƙa mu zuwa Abuja.
Ai, Alhaji, ai ko Paris ka ce mu je yanzu, ai a shirye nake ai.
To kaji ko? Kaji mutumin naka ko? Alhamdulillah. Yawa. A'i? A'i? Yawa. Zo mu je.
Mun mai kyau sai gaggawa kike yi.
To menene ina miki, Jamila?
Ke ma fa ba iya ɗaurin nan kike ba fa ni nake miki.
To ba gashi dai na yi miki ba?
Allah ya sa yayi kyau.
To fa.
Ya sha ɗaure.
Yanzu fa idan wani ya gani sai zata ke kika yi wannan ɗaurin ko?
Ko ni ne wata.
Na ga kin
Yaya, yanzu muka waya da Abba.
To,
Wallahi har sun bar fa gari ba.
har sun bar gari?
Wallahi yanzu ai ka san Bala in ya kama moto Bala shi wani gosulo ba baya bashi fa wani bata lokaci, daga Bala ya ɗauki moto ya shiga ya kuma ya ga Bala ya wuce kwan. Allah ya sauke su lafiya.
Ah, ka je ka shirya mu zo mu tafi ofis mu ba.
Yes sir. Oh. Ai wannan ɗaurin ne ya kamata a tambaya ya yi kyau ko bai yi kyau ba.
Haka. To ya.
Gaskiya wannan bai yi kyau ba. Kin ga ɗan da ya ɗan wani tunku ta gaba haka ɗan.
Kin ji halin shi ko? Shi fa ba a iya masa abu.
To bari in je gidan in je in shirya. Ke wasa nake miki yayi kyau.
Allah.
Kin ga da kika yi kyau ma kuwa? Kin san ke kaya suna miki kyau musamman a tamfa in kika sa su haka kyau suke miki. A ke ma kin san ai wasa nake miki, ai dariya ne, akwai wani abu da nake so a duniya sama da ke. Ai ke ma kin san babu ai mana. Bari in je ne wanka mu tafi office.
Zo mu je.
Mu je mana. To ni da ke dama hirar yana karewa ne. Ko da yaushe in dai muka zauna za mu ci gaba da labari ba sai mu kai.
Wallahi da ma duk ka daina wa'innan abubuwan. Kamata ki gane ka zama baba fa. Ka dinga sassautawa wa'innan lamarin.
Eh, na ji. Amma dai ba zan fita haka ba, dole sai na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me kuma ya faru?
Wai ba hali mutum ya hau social media sai ya ga abin da zai ɗaga mai hankali ko yan kidnapping ko accident. Kai.
A ina kuma aka yi accident?
Yanzu wata babban mota ce wata je ta bige wasu mutane ko ganewa masu waye ne a ciki ban gama karantawa ba, duba dai ka gani.
A ina ne? Ke su baba ne ba?
Inna lillahi. Eh?
Wallahi motar su baba ne wannan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun shiga uku.
Motar ce wallahi ke.
Ni dai gaskiya wayannan takalman ni ba zan sa su ba gaskiya. Ki kawo min wasu takalman, ba na son wayannan gaskiya.
Haba Jima, ka san awa na nawa ina goge takalman nan.
To ni dai ba na ce miki dai ba zan sa ba dai ki kawo min wani. Ke ma kin san bai gogu ba takalmin, ki kawo min wanda ya gogu sosai in sa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Safwan! Safwan! Madi!
Madi?
Madi Sakina. Safwan!
Me yake faruwa da kai ne Madi? Lafiya?
Me ya faru da su Abba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba ku kaɗai ba ne aka muku rashin Alhaji da Hajiya ba. A ta yaran unguwan nan sun yi rashin babban uba. Manya sun yi rashin babban maƙoci. A ta gwamnatin jiha ta girgiza da mutuwan Alhaji da matansa. Alaikum assalam.
Ya gajiya, ya ƙarin haƙuri.
Alhamdulillah, mun gode, mun gode, amin summa amin.
Alhaji kuma lokaci yayi. Salatin annabi goma.
Ta ya za mu iya rayuwa a cikin gidan nan bayan babu Umma, babu Abba, Anti Sakina, babu farin cikin mu ya tafi. Haka gatan mu babu. Wayyo.
Allah ne kaɗai ya san dalilin da ya sa ya ɗauke su Abba. Amma wallahi Jamila, ko mahaifina ne ya rasu ban ji zafi irin wannan ba wallahi. Umma.
Ku yi haƙuri. Kowa nashi lokacin yake jira.
Sannu kin ji Jamila. Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Sakina.
Umma.
Ku tashi mu je falo. Jama'a tambayar ku suke ta yi.
To Umma.
Addu'a za mu yi mishi, addu'a za mu yi mishi ba za mu yi. Yi haƙuri ya isa mu masa addu'a.
A yau zan bayyana muku cikin ƙaddarori da abin da Alhaji ya bari a matsayina na ɗaya daga cikin babban lauyan Alhaji. Daga cikin wasiyoyin da Alhaji ya bari, duk lauyoyinsa mun sa hannu kuma mun shaida. Ya ce a duk lokacin da ya bar duniya, kashi 30 na dukiyarsa a baiwa Safwan.
Jini ɗaya ahali ɗaya, ita ta sa maka zama
Sannan kashi 10 na dukiyarsa a baiwa Hajiya Saude.
Allahu akbar, Allah ka ji ɗan Alhaji.
Kenan kashi 60 shine abin da ya rage a cikin dukiyar Alhaji wanda wannan ya zama na magada. Alhali yanzu Alhaji bai da wani magaji face Mahadi, wanda shine ya gaji wannan 60% na kaso da ya rage a cikin dukiyar Alhaji. Don haka zan miƙa wa mai haƙƙi haƙƙin shi. Mahadi, you can take a copy.
Umma, akwai wata alfarma da nake so ki min guda ɗaya.
To, ina jin ka Mahadi.
Kai ma ai ka san babu wani abin da zaka nema a wurina in ka sayi maka shi. Ai bayan da za a yi ɗaya nema abu a wajen uwarsa alhalin kuma ta san tana da halin yi ta ƙi masa.
Umma, ina so don Allah ki taimaka ki dawo gidan nan ki zauna mu ci gaba da zama tare da ki. Tunda kin ga yanzu Hajiya ba ta nan, ke kaɗai ce muke kallo a matsayin uwa duk duniya.
Mahadi kenan. To insha Allahu ina nan tare da ku zan zauna.
Alhamdulillah. A cikin dukiyar da baba ya ce a baku, insha Allahu zan baku naku kason a ciki. Sannan kuma Safwan, ina so ka zo ka taimaka min wajen gudanar da dukkan abubuwa na. Sannan kuna da damar da za ku yi amfani da duk wani abu da na mallaka, ban ɗauke muku komai ba daga ciki. Sannan Safwan, idan kana da buƙata, kana iya zuwa ka saka naka shiyan a cikin kamfanin, sai mu ci gaba da ronin kamfanin tare da kai a matsayin mamallakan kamfanin dukan mu biyu da ni da kai.
Jini ɗaya ahali ɗaya, ita ta sa maka zama ɗaya, maka tashi guri ɗaya, maka rayu
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajiya.
Na'am.
Da kanki kuma kike gyarawa?
A'a, kar ki damu.
Saurin fa da nake ta kenan in zo in gyara miki.
Kin ga, bashi kawai. Je ki kira mun Safwan.
To Hajiya.
Jini ɗaya ahali ɗaya, ita ta sa maka zama ɗaya, maka tashi guri ɗaya, maka rayu tsintsiya.
Saboda ba ka son shi. Ba ka ƙaunar shi saboda baka rayu da sansa a cikin zuciyarka ba. An dasa maka ƙiyayyarsa. Hasali ma saboda ba ka son shi. Kafin kai masa addu'a sai ka wasu addu'a.
Umma.
Kaga, Safwan, duk wani abin da kake so ka faɗa ka faɗa. Jamila matarka ce. Babu wani abin da za a ɓoye mata. Jamila, kin san waye wannan?
A'a, ban san shi ba, Umma.
Ka ji abin da nake gaya maka ko? Shi ne mahaifin mijinki. Ni ce mahaifiyar mijinki. Ni ba ƙanwar Alhaji ba ce. Saboda lokacin da aka je ɗaura muku aure da Safwan, abin da aka gaya muku kenan. Ni uwar mijinki ce.
Haba Umma, ya za ki zo ki fallasa sirrin da aka zauna aka yi alkawarin cewa babu wanda zai taɓa fallasa shi?
Safwan, lokacin ɓoye sirri ya wuce. Saboda waɗanda aka zauna aka yi abin da su dukkansu ba sa raye, sun rasu. Kamata yi kowa ya san matsayinsa yanzu. Jamila, je ki zai zo ya same ki. Zai gaya miki komai. Ka gaji kaka je ka gaya mata duk abin da ta san ka san bata sani ba a cikin gidan nan. Domin idan ka bari har ta gano a wani wuri, to ba za ta taɓa yadda da kai ba.
BBK Data.
Yes, BBK Data.
BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawwamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data.
Ƙarshen tabbas sai godiya.
Wa yake kiran ka haka? Wannan wani irin rashin gaskiya ne? Wallahi ƙarya ne.
Kuma wata soyayya tana iya zuwa ka yi soyayya da mutumin da kana son shi yana son ka, amma dacewar auratayya a tsakaninku babu ita. Yanzu ka zo nan da kwana 30 za su samu fahimtar juna, sannan a daidai lokacin kuma auren zai ƙare. Ba na da na sanin saɓanin da ya shiga tsakanina da kai a baya.
Akan abun duniya.
Duniya rigar aro.
Kuma da kake magana rigar aro, Alhaji, rigar aro mun tashi sa bi izinin Allah ta'ala mai karko za mu saka ote, ka gane?
Ni rigar aro na sanya ba wai ba, ƙaunar ki a zuciya take ki jiyan mata.
Ni rigar aro na sanya ba wai ba.
Da alama akwai bambancin yadda ka ɗauki so da kuma ni yadda na ɗauki wanda nake yi maka. San da nake ma Bingo ba shi zai sa na aure shi ba. To haka kai ma babu soyayya ta aure tsakanina da kai.
Dan makaranta maka ɗauka gaba kuɗi na? Na magana kana nema hankali me zai biya ni?
Kawai nan.
Inna ilaihi raji'un. Haba Jamilu.
Me yasa baka fatan haɗuwar mu ta zo maka da riba, ciyama?
Falmata.
Rigar aro. Za a ci gaba da nuna muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Kamal S. Alƙali duk ranar Litinin.
Jama'a, salamu alaikum. Sunana Baban Nura. Yau aikin ya biyo ta gida. An buɗe wannan ƙayataccen kanti wanda yake ɗauke da takalma da jikunkuna, dogayen riguna na maza da mata, mayafai da takalman maza. Wannan katafaren kanti an masa laƙani da Hajiya Rahila Collection. Mrs. Baban Nura, ina nufin mai ɗaki na ke, ina 'yan birni 'yan kwalisa manyan hajiyoyi. Da ku garzayo wannan kanti.
Ina 'yan Kamaru, Chadi, Nijar, Mali da dai sauransu. Muna harkar online. Ka sai kayan mu a kai ma a duk inda kake a faɗin duniya. Hajiya Rahila Collection Mrs. Baban Nura. Kayan mu ga sauƙi ga quality.
Hajiya Rahila Collection gashi sabo. Kantin atamfa da takalma ku kwashi kaya.
Batu ake na takalman mata da cakunkuna na 'yan birni 'yan kwalisa, dogayen riguna, mayafai na zamani. Sunana Baban Nura. Duk wannan kaya da na ambata, idan kana so ka samu ingantattu kuma masu kyau da quality, sai aka tafaran kantin Hajiya Rahila Collection. Sabon kanti ne da aka buɗe shi da yake makare da wa'annan kayayyaki da na ambata. Kuma muna harkar online, ku sai kayan mu mu kai muku a duk inda kuke a faɗin duniya. Adireshin mu muna nan a Mai Dan Wake Plaza, Rijiyar Lemo, titin 'yan Babura, kanti mai lamba 14 a Kanon Dabo, Nigeria. A kira wannan lambobi domin kasuwanci katafaren kantin Hajiya Rahila Collection.
Hajiya Rahila Collection gashi sabo.
Kar wani abu ya ruɗa ki. Ni ɗa ne ga marigayi Alhaji Tafida. Tun da na taso a duniya, a nan gidan na girma. Tun ina shekara 2 nake nan gidan har zuwa yau. Tun lokacin da mahaifiyata ta yaye ni, ta ɗauko ni, ta kawo ni wurin Hajiya Aisha. Tun daga lokacin nake zaune a cikin gidan nan har zuwa yau. To ita na sani a matsayin uwa, kuma na fi ganin Abba a matsayin mahaifina.
To amma wancan mutumin da ke cikin hoton nan fa?
Shi ne mahaifina. Uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da Abba. Tun da suka taso wuri ɗaya suke zama da Abba. Tare suke komai nasu har zuwa lokacin da Allah ya ansa rayuwarsa. A lokacin ne ina da shekara 10 kacal a duniya.
Oh my God. Sakina ta sani?
Ba ta sani ba.
Wallahi ban taɓa tsammanin ba Abba ne ya haife ka ba.
Har yanzu baki kuskure ba. Shi na sani a matsayin mahaifi. Tun da na taso a duniya ba wanda nake kusa da shi da ya wuce sa. Kuma hasali ma soyayyar da ya nuna mun, ya nuna mun soyayya fiye da soyayyar da yake nuna ma ɗansa na cikinsa Yaya Mahadi.
Amma me yasa Umma ta fallasa wannan sirrin?
Jini ɗaya ahali ɗaya, ita ta sa maka zama ɗaya, maka tashi guri ɗaya.
Zan kira Dr. Fatima za ta zo ta duba ki. Tunda Allah ya sa Umma da Jamila ma suna nan, na san za su rinka kula da ki.
To, amma dai lokaci zuwa lokaci ya kamata ka dinga kiran waya ina jin muryarka.
Wai shin muryar ma magani ne ne?
Au, wai kai baka sani ba? Ani ba abin da yake saurin saukar min da ciwo, kawai na ji muryarka.
To shikenan. Na san abin da zan yi. Zan yi recording audios da yawa sai in rinka turo miki kina saurara.
A'a wallahi ni sabon muryarka nake so in rinƙa ji.
To ai su ma sababbi ne ai.
Allah sarki. Allah ya ji kanka, ya rahamta maka. Allah ka sa aljanna ita ce mahuta. Kake fita, ne da kai bawo. Kai ne komai, kai ne aiki, kai ne direban gida. An keɓe ka ballantana a sai maka gida. Kai ma ka je ka ji daɗin rayuwarka. An barka kana cikin bauta kullum.
Umma, Abba ba haka yake ba. Ya yi hakan ne kurin saboda baya so su rabu da ɗan uwansa.
Kaga da Allah kai mun shiru. Kai yaro ne baka san komai ba. A gidan shi na haife ka. Alhaji Tafida baya son ne ya keɓe mahaifinka, ya fi so ne ya ci gaba da bautar da shi saboda ya san idan ya bar shi zai je ya shiga kasuwanci, kuma a tunaninsa idan ya shiga kasuwancin nan zai fi shi arziki.
Abba ba haka yake ba. Wallahi Abba ba shi da irin wannan halin, Umma.
Safuwan, kai yaro ne, ba za ka san irin ƙiyayya da take ɓoye ba. A gidan da na haife ka, a nan ne rayuwa. Sai da na dawo na zama kamar 'yar aikin cikin gida. In yi girki, in yi goge-goge. Na koma na zama tamkar 'yan renon Mahadi. Duk lokacin da suka bushe iskansu kawai sai su kama hanya su shiga jirgi, su yi tafiyan yawon shakatawansu, su banni da ni da mahaifinka a cikin gida. Mun zama mai gadi, muna mai gadin gidansu. In ban da ba Allah ya sa mahaifinka, shi ba mai son abin duniya ba ne. Bai iya barin shi ba, gani yake duk abin da yake musu a matsayinsa da ɗan uwansa yana son sa.
Hello Yaya Mahadi? To shikenan, ga nan zuwa, bari in zo mu tafi ofis.
Ka gani ko? Kai ma zai mai da kai bawa ko? Zai mai da kai bawa. Ka koma ka je ka zama kana mishi bautan kamfani kamar yadda mahaifinka ya girma a cikin bautan mahaifinsa ko? To shikenan, ga hanya nan ka tafi. Sai ka dawo. Dama na sani, tun da ya ce ka saka hannun jari a kamfaninsa, so yake ka zama mishi mai hidima.
Baya so ka fara naka sana'a domin ka mallaki naka arzikin.
Umma.
Kaga dakata. Kamar yadda mahaifinka ya dawwama yana musu bauta, kai ma ga hanya nan ka je ka ci gaba da musu bauta. Jikokinsu su bautar da jikokinka. Kamar yadda mahaifinka ya dawwama yana musu bauta, kai ma ga hanya nan ka je ci gaba da musu bauta. Jikokinsu su bautar da jikokinka.
Wato cikin nan ba ƙaramin wahal da ita yake ba. Ka san ga cikin ga kuma hawan jini. So duk mai cikin da ta sami irin wannan matsalan, so za ka ga tana faman wahala da cikin wallahi. Safwan, me yake damun ka ne tun da muka taso daga gida na ganka shiru ina ta magana baka amsa?
Wallahi bacci ne bai ɗan ishe ni ba yau sosai haka.
To tun da muke da kai ban taɓa ji ka yi complain akan bacci bai ishe ka ba. So yanzu mun ƙarasa sai ka kulle kanka a ofis ka ɗan samu ka ɗan yi baccin, za ka ɗan samu relief.
Jini ɗaya ahali ɗaya, ita ta sa maka zama ɗaya, maka tashi guri
Okay. A duk lokacin da bana nan, Safwan can sign any document on our behalf. Sai dai idan abin da ya zama necessary dole sai ina nan ni zan saka hannu a kai. Daga yau nake so ku shaida cewa shine vice chairman na wannan company. Sannan insha Allahu za mu ci gaba da gudanar da duk wasu activities na wannan company kamar yadda aka saba, based on our father's ethics. Mu mun san duk wani abu da mahaifinmu yake so da kuma abin da baya so. Duk irin training ɗin da na samu, Safwan yana da irin wannan training ɗin. Duk wasu abubuwa da ya kamata a gudanar, abubuwan da mahaifinmu yake so da abubuwan da baya so, duk wasu abubuwa duk mun san waɗannan tsakanina da Safwan. Sai abu na ƙarshe wanda nake so kowa a cikinku ya saka a cikin zuciyarsa. Duk wanda yake so ya faranta min, duk wanda ya kyautata min, tamkar Safwan ya kyautatawa. Duk wanda ya kyautata wa Safwan, tamkar ni ya kyautatawa. Haka zalika duk wanda ya ƙuntata masa, to ni ya ƙuntatawa. Saboda haka a kiyaye wannan abin. Ina son ƙanina fiye da kowa.
Na gode sosai yayana. Duk mai so ya faranta mu, ya faranta ma yayana. Domin faranta ma yayana shine faranta mu. Saboda duk duniya ba wanda nake so nake ƙauna irin yayana.
Jini ɗaya ahali ɗaya, ita ta sa maka zama ɗaya, maka tashi guri ɗaya, maka raye tsintsiya.
Sakina, ya kike jin jikin naki yanzu?
Umma, jikina da sauƙi tunda daktar nan ta bani magani.
Assalamu alaikum.
Anti Sakina. Kai, Jamila, kamar kin san ina son Lipton ɗin nan wallahi.
Ai tun da aka kawo shi na tabbatar shi ke so, shi yasa a koda yaushe nake so na kawo miki.
To na gode.
To Allah ƙara miki lafiya ko?
Amin ya Allah.
Jamila.
Na'am Umma.
Idan kika gama abin da kike ki zo ki same ni, za mu yi magana da ke.
To Umma. Sakina, ni ba baki nake kula da ni na san da wanda nake kula da shi.
Da ba ta kwaranki.
Baya so ka fara naka sana'a domin ka mallaki naka arzikin. Kamar yadda mahaifinka ya dawwama yana musu bauta, kai ma ga hanya nan ka je ka ci gaba da musu bauta. Jikokinsu su bautar da jikokinka.
Kalli fim mai ɗumbin darasi na rayuwa.
Jama'an Allah, jama'an ƙwarai, ina cewa wani bayani ne, ina fatan kun ji daɗin kallon wannan fim namu mai suna Jini Ɗaya. Barin tura ku gun abokin aiki na, wato Aminu Sharif, ina cewa wani zance ne. Bismillah.
Za ku gana da taurarin arewa kaf, jaruman nan da ke nisan ku ga sunan.
Barkamu da shigowa cikin wannan zaure. Kamar yadda kuka gani, gashi mun gama kallon ƙayataccen shirinmu, kuma a tare da mu ga baƙonmu a cikin ɗakin wannan ɗaukan tattaunawa. Muna tare da Hajiya Jamila. Hajiya Jamila ɗaya ce daga wadda suka fito a cikin wannan shiri na Jini Ɗaya. Jamila, barka da zuwa.
Barka dai.
Masha Allahu. Mun ga fim kuma gashi fim ya yi kyau, ya zo da wasu abubuwa waɗanda aka bankaɗo ma da ba mu sani ba. A tunaninki ko a yanda kuka shirya fim ɗin ko kika gani, menene babban makasudin saƙon da shi wannan shiri na Jini Ɗaya ya ƙunsa?
To, akwai amana a ciki, akwai rashin amana a ciki, sannan kuma akwai tausayi a ciki.
Ya kike gani idan miji ya samu kansa a cikin irin wannan tsaka mai wuya, a gefe dama ga uwa wadda ta nuna halin ita ga abin da take so, a gefe ɗaya kuma ga mata kamila wadda ta nuna ga abin da ya kamata a yi? Namiji cikakke me ya kamata yi a wannan matsayi?
Ai duk wanda ya tsinci kansa a irin wannan daular, ko ba mahaifiyarsa ba ce, zai iya bin ƙarya saboda gani ike kamar nan ne hanyar tsiransa. Sai wani abu kuskure kaɗan ya faru da shi sannan sai ya bi hanyar gaskiya. Daga ƙarshe kenan.
Eh, wane ne kika fi jin daɗin aiki da shi da kuke yi a lokacin, musamman sauran abokan aikin naki a wannan shiri? Ganin dai cewa haziki fasihin darakta a Logun Zaf yana duba kama zuwa kanku, ga shi furodusoshi Abba Kabugawa da Mahmud Abnur da suka haɗu aka gabatar da shirin.
Dukansu na ji daɗin aiki da su, amma Zahraddeen Sani.
Zahraddeen Sani.
Eh, na ji daɗin aiki da shi.
Masha Allahu. Akwai wani abu na musamman ne da ya zo ko wannan shine karo na farko da kuka haɗu kuka yi fina-finai tare da shi?
Gaskiya shine na farko.
Na farko? Masha Allahu. Me za ki iya cewa kan ƙoƙari na wajen gabatar da labarin da shi darakta ɗin ya ba da umarni a kai, musamman ganin la'akari da jerin shirye-shiryen da suke zuwa akan wannan tsari na Taskar Kannywood? Tunda duka labaru ne suke zuwa ɗauke da labarai daban-daban, darussa daban-daban ga 'yan kallo. Yaya kike za ki sa naku da sauran labaran da suke zuwa?
Eh to, ka gani dai labari na ne ko? Kuma duk wanda aka sa shi akan matsayin yayi. Duk kuma abin da ake buƙata an yi. Kama ga masu kuru, 'yan aiki da kuma mu jarumai. Duk wanda aka sa shi a matsayin shi yayi.
Masha Allah. Fina-finai nawa kika fito a cikin waɗannan jerin fina-finan da aka fito?
Fina-finai biyu ne.
Da da wanne da wanne kenan?
Da Jini Ɗaya da Aminai.
Da Aminai duk kina ciki? Masha Allah.
Duka ina ciki.
Buɗe taskar Kannywood da murmushi, masu kallo dama ce take kusa.
Eh to, dole mijina zan bi saboda ina son shi. Sannan kuma ina da gudunmawar da zan ba shi domin ya dawo kan daidai. Zan iya ba shi shawaran dole sai ya dawo kan daidai, kuma zai iya dawowa saboda ƙarshe daman dole sai ya dawo kan daidai ɗin.
Allahu. To wannan ya nuna cewa akwai jajircewa da sanin aiki da kuma ƙwarewa kenan. Muna godiya matuƙa, alhamdulillahi. Nan muka kawo ƙarshen wannan zaure, za mu je zuwa zaure na gaba gurin Amina domin mu ji tsarin da ake da shi a nata dandalin.
Ni ma na gode.
Buɗe taskar Kannywood da murmushi, masu kallo dama ce take kusa.
Jama'an Allah, jama'an ƙwarai, ina fatan kuna tare da mu a cikin shirinmu mai suna Taskar Kannywood. Yanzu za mu kalli kaɗan daga cikin fim ɗin da za mu kalla a mako mai zuwa, wato Jini Ɗaya kashi na biyu.
Duk wata soyayya da ba na mahaifi da mahaifiya ba ne, akwai soyayya ƙarya a cikinsa.
Mutanen nan sun ba mu notice, kuma sati ɗaya suka ba mu, suka ce mu tattara kayanmu mu bar gidan.
Wannan gidan ma da kake gani yanzu, cikin hukuncin Ubangiji na mallake shi, na turo da kuɗi aka sai min shi.
Alhamdulillah, alhamdulillah, dama baƙin ciki na shine a ce mun fita daga wannan gidan.
Gaskiya ka yi haƙuri, ba zan iya da zama da kai a cikin gidan nan ba.
Ba na son rabuwa da kai. Ba na so ka yi nesa da ni. Ban so in yi nesa da kai.
A gaskiya ni kuma tsoron zama kusa da kai zama kusa da kai nake.
Wani, ba na buƙatar taimakonka.
Amma ka zauna ka yi tunani akan wannan al'amarin zai kuma. Duk lokacin da hankalinka ya dawo jikinka.
Jini Ɗaya, Jini Ɗaya, ba za ka samu sukuni ba sai ka kalli fim ɗin har ƙarshen sa.
Jama'an Allah, jama'an ƙwarai, ina ce wani bayani. Kun ga dai tun daga trailer ba ƙaramin jiga-jiga ne za a yi a cikin fim ɗin nan ba. Kar ku bari a baku labari mako mai zuwa. Kar a manta a bibiye mu a shafukanmu na sada zumunta, wato YouTube Abnur Entertainment. Kar ku manta muna da Facebook, Instagram, TikTok da kuma X wanda aka fi sani da Twitter, duka kuma da sunan Abnur Entertainment.
Murmushi masu kallo dama ce take kusa.